Ga ya tatsuniyar duniya, tun muna yara kakanninmu suke mana tatsuniya, su ce da safe mu zaga ban ɗaki mu tsinto kuɗi, muka gama zaga ban ɗakin ba mu ga kuɗin ba, da daddare ƙarya, da asuba ƙarya. To wanne za a gaya mana kuma yanzu?
A'a.
Mun gama gane komai na tsofaffi, mun gane na yara, mun gane na matasa. Sule Lamido, tsaya a jam'iyyar ka, kar ka fita. Tsaya, jam'iyyar ka ce ta gaskiya, a nan za ka tsaya.
Ya tsaya ya muku aiki kenan?
Eh, ba ruwanka da wannan, kai kake zargin wannan. Baka ji abin da ya ce ba ma, ya ce wannan jam'iyya ta ADC ya farga ya gane an yi ta ne da wata irin nufaka, kowa da irin burin da ya zo da shi daga cikin su. Masu mu zo mu zo mu zo kaza ɗin nan sun ɗauko ƙarya sun gina a gaba, suna ta gara ƙarya kamar keken gaske ne da keken gargare. Yara suna gargare, yara sun koma gargare, kai mai keke tuka abin ka kai tafiya ka. Sule Lamido yana kan kekensa, ba zai sauko ba. Eh, ba su can da gargaren yara su gama gargaren su su faɗa ruwa, shine ƙarshen su. Mu ba ruwanmu da kunji kunji. To ga Sule Lamido da ya faɗi gaskiya. To ai na sha ban gaya maka ba, Kabiru, nace kowa ya
Ala sa dai ba wani fayil kuka ɗaga masa ba.
Wannan fayil za mu ɗaga masa?
Ka san an ce da kun hango ɗan wasan da watakila zai iya jefa muku raga ya fidda ku, sai ku kan ɗaga masa jan kati.
To muka kyala Atiku ke zagayawa a ƙasa.
Ai an ce ba shi da laifi, mai tsarki ne wannan.
Ga duk wanda kan zaye da laifinsa, dan adam ba wani mai tsarki, kowa da laifinsa. Ai annabi ne kadai tsarkakakke, ya tafi da tsarkinsa. Ai wannan lokaci ne zai yi kansa, lokaci ne alƙali, amma samun irin Buhari a baya, talaka ya dawo daga rakon irin wannan, ba zai kuma yi ba, Kabiru.
Ban gane ba.
Shi yaron da aka sha shi ya fi wanda ba sha hankali ba ko? Eh, duk wanda ya sha wuka ya fi sanin kaifin wuka. Ka sani, Kabiru.
Na'am.
Talakan Najeriya ya yi abin da zai yi akan soyayyar Buhari, ba zai kuma yi wani mutum soyayya irin wanda aka yi wa Buhari ba. Ya dutse ƙaho ya gane kuskure ranar tsagu, saboda haka ba lallai kuma ya dutse ƙaho ba. Sai ne na son zuciya an yi kenan, ai yanzu da hankali ake aiki ba da soyayya da son zuciya ba. Duk wannan ya wuce.
Za ku ji cewa Garba Kore ya ce lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya mayar da mulkin Najeriya makarantar makaman magance matsalolin al'umma safe da yamma, a fara tunanin aron gama don a gama da kujerarsa. Za a jima ana jimami da tagumi da yin agumi, domin yadda ya jalin zami aka daina sallar lami abinci cikin sauƙi an bar raki a cikin Najeriya. A ce za a ɗauki 'yan sabuwar tafiya sansanin ayarin ɓerayen dinka maƙitanka. Ya ce ba shakka suna ɓata kansu lokaci inda Tinubu na takara. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun Attahiri Jega.
To Kabiru, kullum ina yi kana yi, mutane ɗauka suke ma kaman Garba Kore da Kabiru suna da wata dama a gwamnati, shi yasa kullum suke yaban Tinubu ko?
Dan ma wani lokacin ina haƙa ma rami a hanya ba?
Kana ta haƙa mai rami na kan tsallake. To kaga yanzu gashi Attahir Jega, abin da aka yi a Najeriya, shi ne mutumin da ya kafa tarihi, yana kan gwamnati kuma yana shugaban hukumar zaɓe na gwamnati, ya kuma kada gwamnati ko kuma gwamnati ta faɗi yadda ya baiwa ɗan adawa mulki ko? Wadda wannan abu ne wadda tarihi ba zai manta da shi ba, kuma tarihi ba zai baje akan wannan ba.
Abin da ya ce Tinubu ne kaɗai maganin matsalolin Najeriya, in ji Attahiri Jega.
Haka ya faɗa, haka ya faɗa.
Kai ka yadda?
Yanzu a ƙwarai kuwa, ai shi sa ma ya burge ni, nake ganin cewa abin da ya faɗa ya sake yin halacci irin wannan yi a baya an ci zaɓe ya bada zaɓe. To wannan ita ya kuma maimaitawa, ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa Tinubu shi zai iya da matsalolin Najeriya, shine alama ya kamo hanya na matsalolin Najeriya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Anya suna bibiyar ra'ayin jama'a kafin su yi irin waɗannan bayanai kuwa?
Kwarai kuwa, to ai barkaji su ba suna yin research, ba da ka suke abu ba, sai sun gano kudu, sun gano yamma, sun gano gabar, sun gano arewa, kana ji?
Ka ce sun bada empirical evidence.
Kwarai kuwa Kabiru, sannan su fito tsakiya su fashe su ce da ɗan Najeriya ga manufa ga matsayara. Mu muna godiya ta musamman. Yanzu ai kaga da sarkin Daura ya fito yana nuna ra'ayinsa, sai aka ce ya bauɗe ko? To shi Attahir Jega me yake nema, kuma me yake jira, kuma me yake so a bashi, kuma wa yake jin tsoro? Wane ne yake jin tsoro a Najeriya da zai fito ya faɗi wannan? Kaga
An ce fa duk masu irin waɗannan maganganu a ƙananan hukumominsu da inda suka fito, in ka je ka ɗaga su zaka ga ba su da nauyi.
Mutane daban, mai mutane daban, mutum mai daraja daban, Kabiru. Ai ba kowa ne yake cewa darajarsa sai ta bayyana mutane sun bi shi ba kawai dan yana rayuwa.
Amma ana wai nauyin ƙuri'unsu ranar zaɓe.
Kaga ƙuri'a ba ita ce girma ba a rayuwa ta duniya, shata ma sai a bashi ƙuri'a, Kabiru. Shi mai girma da mutunci dattaku daban yake. Ai akwai waliyan Allah wadda ko ma magana ba sa yi, ba a jin su, ba a ganin su, suna nan a raye. Me za ka ce yadda Allah yake ganin girman kowanne bawa daban yake kallo.
Kuma irin waɗannan shugabanni ba a kullum ku ba ne, Alhaji Garba.
Me ya haɗa mu da su? Me muka ba su? Me za su yi mana? Me muka yi musu?
Wani abin mamaki ne ya faru, cewa aka yi 'yan adawa ba za su iya kwatan mulki a hannun shugaba Tinubu ba, in ji shugaban majalisar dattawa Akpabio.
To shi Akpabio da ya fito ya faɗi wannan, waye burge, wa yake so ya burge, kuma wa yake jin tsoro? Kaga gaskiya ya faɗa ko?
A'a, ba ka tsammani yana so ya ci gaba da kasancewa matsayin shugaban majalisar dattawa?
Wannan ai na Allah ne, daban ne wannan. Al'amari ne na Allah, Kabiru. Al'amari ne na Allah. Amma dai duk babban ya fito ya faɗi gaskiya, in dai gaskiya ce za mu goyi bayansa, kowa ya shi a Najeriya. In ya fito da son zuciya kuma za mu gaya mutane su rabu da son zuciyarsa. Ai muna jinjina ga waɗannan dattawa da suke fitowa suke faɗar abin da muke faɗa. Ai kaman taya mu suke ko? Mu kuma ba zantukan su muke ɗaukowa mu shigo gari mu gaya mutane kun ji wani ma, kun ji wance ma. Ai demokuraɗiyya ce, Kabiru. Ba gudu ba
Amma me yasa kullum ba ku ado da kalmomin talakawan ƙasa sai dai da manyan ƙasa?
Zancen talaka, ko jiya na sa ma muryar talaka akuya suna, ko ban sa maka ba? Ya za ka dinga irin wannan bayan talaka ina burede ana ta bikin da ba dalili ma? Gashi nan abinci ya samu a gari, sai kaga kabaki ba san ana suna ba a kai gidan wani. Rayuwa ta yi kyau, komai ya tafi ya daidai. Allah ka raba mu da masifar abinci.
Waya irin wannan tukin tsayin kace kallon za a koma?
Kaɗan daga cikin abin da annaba suka koyar da musulmin duniya da mumunai. Kana ji? Suka ce duk wani shugaba da ya bari aka kwana da yunwa a gidansa, to wannan shugaban kar ya je gun Allah su haɗu. To ai kaga yanzu ita muka ɗauka muka karya daraja, muka kawo rangwamen abinci, yau abinci gashi nan ana ta tuka shi ana ci.
Yanzu kana nufin a Najeriya ba mai kwana da yunwa, Alhaji Garba?
Ba kai kace da ni talaka baya buƙatar wannan zance ba, kuma talaka bai san ana ba? Nace maka jiya talaka ne ma ya kirawo ni, suka ce da ni mu gaida Tinubu, mu wa Tinubu addu'a.
Ba ka tsammanin ko wani ya karɓo kwangila ɗan san masa?
To wani abu ne da kake zargi wannan. Ai su mutanen suna raye suna ji. Duk wanda zai yi ƙarya ai a duniya zai yi ƙaryar, ba zai je lahira ya ƙarya ba ko?
Na baba, na baba.
Abin da muka faɗa wanda muka sani muke faɗa. Wallahi azimu matan nan a ban taɓa ganin ta, ban san ta ba, a jiya ta kira waya aka yi wannan magana. Kana nema ka ɓata zance ka zo da wani zance. Me aka bata, me za a bata? Duniya ce ta yi musu kyau, mutane ana burede.
A nan kuma cewa aka yi gwamnatin shugaba Tinubu ta ce za ta biya kuɗin 'yan fawa bashi kimanin naira biliyan 81.
To wannan ma ya kai a gurin ka tsoro ne ko?
Ban gane ba.
Wannan abin yan fawa din da ya faru a baya, Tinubu ne ya kawo shi?
A'a.
Ai ba Tinubu ne ya zo da albishir din ba ko, amma kaga an ɗauki bashin mutane, taimako ne fa, kamar abin da ake nufi wa abin da ake kira kuke cewa empowerment ko? Ba shi nan yanzu ya ce zai biya adadin alkawarin da aka yi. Wa yake jin tsoro da zai biya? Wa
To nawa ne aka je gona da fatanya ba a noma ba, aka dawo gida aka kwanta?
Kabiru, ba wanda ya je ya ce yana bin sa bashin wannan kuɗin, ko akwai wanda ya kai ƙara ko izan ga
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, Alhaji Garba.
Bata shanye teku ba, duk shan da ƙasa za ta yi ruwa ta bar maliya ta bar teku. Kar ka zo da wani zance na son zuciya ko.
Ai faɗa aka ce a bari a cika mana.
Ai aka na kan hanya. Na ce maka in ka ji albishir ka daina wasa. Duk sanda aka ce ga wani albishir mai kyau ya shigo daga fadar shugaban ƙasa ko 'yan majalisu ko gwamnoni ko local government, ka daina zargi, ka daina magana da ba za
Aure nawa an kulla, dangi na murna na ango da amarya, an je ba a shekara ba matar ta fito.
To ai da sauƙi, aure nawa aka daura mijin ya mutu, matar ta mutu, ba a tare ba. Me abin zafi a ciki? Ba gwaro nan ma an shekara ba kana jaye jaye ko har abada ba ku da aiki sai kun jawo abin da za a ce Allah ya sauwaƙe. Ga ta nan gudana ta alkhairi take gudana. Mu muna fatan alkhairi ga Tinubu, ga masu bin Tinubu da wanda suke mulki a Najeriya. Duk gwamnonin nan na Najeriya abin da suke yi mune musu addu'a su ƙara dagewa akan abin da suke.
Wato zaɓe ya taho kuna neman ƙuri'a 'yan fawa ko?
To ai tun kan zaɓe ya zo muke neman ƙuri'a. Ka sha yin mun tambayar nan, na ce maka tun da Tinubu ya can zaɓe bai zauna ba, abin da ya kamata yana yi yana yi. Ai ba tsoron mutane muke ji ba, wai san goban da Allah.
Ai da aka ga a shekara 2 ku ba, sai yanzu an taho shekara 3 gangara.
Duk musulmin duniya so yake sauke nauyin da yake kansa. Mune wa Tinubu kyakkyawan zato. Duk abin da zaka faɗa ma ka je ka faɗa, ba ruwan mutane ba ruwan mu, muna jin ka. Amma dai siyasa riga yanci ce, kowa da yancinsa. Tinubu yana taimako ga empowerment. Yanzu wannan kuɗin da ya ce zai biya, ka san biliyan nawa ne? Biliyan 80 da wani abu ne fa. Eh, yanzu kuɗin da aka ce da kai ya ba su shekaran jiya gwamnoni tiriliyan 1 miliyan 100,000 fa da biliyan 800, haka fa ya ɗauka ya bayar.
Ka fa ku ringa haɗa gwamnonin nan faɗa da talakawan ƙasa.
Su fito su karyata, su fito su karyata. Mun gaya musu Tinubu ya ba su wannan kuɗin. Kowa ya ji mun karya ya fito ya karyata ma idan mu a duniya muka faɗa. Shi ma ya fito ya gaya duniya cewa Garba Kore ƙarya yake yi. Ga abu nan a jarida.
Ai su ne muku kara, an ce sun san halin ku, kara kawai suke muku.
Kai ma sai ka gani kake faɗa. Dan me za su yi mana kara muna girba ƙarya? Mu musu ƙarya su yi mana kara, wa ya gaya maka sana da kara akan an musu ƙarya? To su daina mana karar, ka gaya musu su cire mayafin karar, su gaya duniya ƙarya muke yi.
Alhaji Garba, kakka tono gidan rina tsakiyar kasuwa fa.
Da jarida nake tura maka ka karanta, sannan mu ɗauko rahoto muke haɗawa kamar gidajen rediyo da gidajen jaridu, ko ba haka muke yi?
Haka wannan tsari ke, Alhaji Garba.
To dan me talla ƙarya muke da zama talaka bai rabu da mu ba, muna shiga ta sai mun gani muke faɗa. Ga ta nan, ga ta nan a jarida, su fito su ƙaryata. Ko tashoshin nan na zamani ka kallata za ka ga rubutu da ƙasa wanda kuke ce masa yane ne.
Mai jan layin nan gashi nan cewa breaking news ko?
Labari da dumi sa.
To breaking news din ma ni na bi tashoshi na kakkafa da ya zo da naka san zuciyar Kabiru, ka ƙyale nan faɗi gaskiya, ko me za ta fanjama ta fanjama, kowa ya juyo ta ido ya dubo da zafi bakin sa, ai ko ba haka ba ne?
A nan kuma 'yan majalisa na ƙoƙarin yin ƙuduri na hana ma'aikatan gwamnati kai 'ya'yansu makarantar kuɗi ko asibitin kuɗi.
Eh, na yarda da wannan, na yarda da wannan, amma kuma su dage su yi manyan asibitoci, shugabannin mu su daina fita waje suna mutuwa a wani guri. Eh, na yarda da abin da suka ce za su yi, ina goyon baya, kuma su dage su gina manyan asibitoci.
Wato a daina fasin fasin da gawa.
Yawwa, a daina mana fasin fasin da gawawwakin shugabanninmu. Kowa yana ƙasarsa ya mutu a ƙasarsa, mu mu dinga yawo gari gari ba mu da asibiti. To da wanne ido za mu dinga kallatan mutanen duniya? A gaya wa mutane, gwamnoni su yi manyan asibitoci wanda za su dinga shan magani, shugabannin ƙasa su gina asibitocin da za su dinga shan magani, yan majalisu su gina asibitocin da za su dinga shan magani.
Ce Kwankwaso ne zai iya maye gurbin Buhari, in ji Aminu Ringim, tsohon ɗan takarar gwamna na Jigawa.
To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Ai wannan lokaci ne zai yi kansa, lokaci ne alƙali, amma samun irin Buhari a baya, talaka ya dawo daga rakon irin wannan ba zai kuma yi ba, Kabiru.
Ban gane ba.
Eh to ai an ce Bahaushen da aka shashi, yaron da aka shashi ya fi wanda ba sha hankali ba ko? Eh, duk wanda ya sha wuka ya fi sanin kaifin wuka. Ka sani Kabiru.
Na'am.
Talakan Najeriya ya yi abin da zai yi akan soyayyar Buhari, ba zai kuma yi wani mutum soyayya irin wanda aka yi wa Buhari ba.
Kana nufin ya yi wa dutse ƙaho ya gane kuskure ranar tsaga?
Ya yi wa dutse ƙaho ya gane kuskure ranar tsago, saboda haka ba lallai kuma ya dutse ƙaho ba.
An yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a koma ba kenan.
Eh, wannan zance ne na son zuciya, an yi kenan. Ai yanzu da hankali ake aiki ba da soyayya da son zuciya ba. Duk wannan ya wuce. Allah ka zaba mana kullum, shine zancen mai hankali. Allah ka zaba mana mulki.
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce ba zai shiga jam'iyyar da ba ta da ruhi ba, wato ADC, yana nan a PDP wadda ta yi shi.
Baka ji abin da ya ce ba ma, ya ce wannan jam'iyya ta ADC ya farga ya gane an yi ta ne da wata irin nufaka, kowa da irin burin da ya zo da shi daga cikinsu. Masu mu je mu zo mu zo kaza ɗin nan sun ɗauko ƙarya sun gina a gaba, suna ta gara ƙarya kamar keken gaske ne da keken gargare. Yara suna gargare, yara sun koma gargare, kai mai keke tuka abin ka kai tafiya ka. Sule Lamido yana kan kekensa ba zai sauko ba. Eh, ba su can da gargaren yara su gama gargaren su su faɗa ruwa, shi ne ƙarshen su. Mu ba ruwanmu da kunji kunji. To ga Sule Lamido da ya faɗi gaskiya. To ai na sha ban gaya maka ba Kabiru, na ce kowa ya
Ala sa dai ba wani fayil kuka ɗaga masa ba.
Wannan fayil za mu ɗaga masa?
Ka san an ce da kun hango ɗan wasan da watakila zai iya jefa muku raga ya fidda ku, sai ku kan ɗaga masa jan kati.
To muka kyala a tikun ke zagayawa a ƙasa.
Ai an ce ba shi da laifi, mai tsarki ne wannan.
Ga duk wanda kan zaye da laifinsa, dan adam ba wani mai tsarki, kowa da laifinsa. Ai annabi ne kadai tsarkakakke, ya tafi da tsarkinsa. Mu za a gaya tatsuniyar duniya, tun muna yara kakannin mu suke mana tatsuniya, su ce da safe mu zaga ban ɗaki mu tsinto kuɗi, muka gama zaga ban ɗakin ba mu ga kuɗin ba, da daddare ƙarya, da asuba ƙarya. To wanne za a gaya mana kuma yanzu?
A'a.
Mun gama gane komai na tsofaffi, mun gane na yara, mun gane na matasa. Sule Lamido, tsaya a jam'iyyar ka, kar ka fita. Tsaya, jam'iyyar ka ce ta gaskiya, a nan za ka tsaya.
Ya tsaya ya muku aiki kenan.
Eh, ba ruwanka da wannan, kai kake zargin wannan. Mu ba za mu yarda da wani gangan kwan ƙarya ba, ka dangare yayi goyo. Ka rabu da wannan shiriri tabbanzar, Kabiru.
Nan kuma za a yi taron jam'iyyar APC, watakila ma fidda sabon shugaba.
Eh, muna da buri a ƙasa, za mu yi convention na ƙasa, da sannu za ka ji lokaci, da sannu za ka ji rana.
Wato kai tun da an sauke baba komai ta fanjan fanjanjan.
Ai baba ba sauke shi aka yi ba, baba sauka yi, ra'ayinsa ya gani ya sauka zai huta, kuma ya tafi zai huta, kuma ya
Kayan ne ya ɗauka ba gammo ya ce a tsaya a huta a sauke mai?
Eh, Ganduje ikon Allah, bayan Allah mai yawan mahasada da makiya. Allah ya maka baiwa, rayuwarka tana gun Allah, Allah ne kadai yake riƙe da rayuwarka.
Na baba, na baba.
Allah yake rayuwarka a gun Allah take. Ganduje mijin gwaggo, Allah ya saka ma da alkhairi. Duk wani kiraye kiraye da zaka yi kai ya sauka. Sai me Bature ya ce forward.
Ni fa saƙonni nake karantawa, Alhaji Garba.
Ni ma amsar da nake baka ai ta sakonnin da kake karanta ce. Kafi an gaya maka ka gaya min, ni ma na gaya maka ka gaya musu, kowa ya aiko ka. Menene abin zafi a ciki?
To da me za a rufe mana?
Muna godiya ga Allah da talaka ya gane Tinubu yake wa Tinubu addu'a, mata da maza ake ta fatan alkhairi. Muna godiya ga Allah, kuma a karewa shugabannin tsaro addu'a. Najeriya tana.